Don haka ga shi Alhaji Manir ɗan Galadi ma saƙon da ka aiko da shi. Wannan yaro da shaƙen Mai Takwasara, yanzu ya koma shagon bata jemi ba, ya koma ɓangaren kudu, kuma za mu ba shi wanda ya kaddamar da wannan abu ya isar da aikinsa.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina fatan kowa kyakkyawan zato da fata alheri. Wannan yaro wanda ake kira a da Shagon Mai Takwasara, yanzu ya koma garkuwan Shagon Bata Jemu ba. Daga yau ya koma cikakken ɗan kudu gaba da baya 100%. Saboda haka ga sako zan bada daga Alhaji Tanko, ciyaman na Kudawa duka gabaki ɗaya. Alhaji Tanko ya ce a gaya ma Kudawa cewa Shaƙe ya koma cikakken bakude daga yau. Kudu kuma kun san yadda muke, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Bayan haka mun anshi wannan yaro bisa ga amana, undisclosed amount, ba wai mun yi saboda kuɗi ba ne ko wani abu, mun yi saboda ra'ayi ne. Sauran bayani kuma mu da shi ne ya rage. A ƙarshe ina so in gaya muku akwai Kudawa waɗanda suka ba da gudunmuwa daban-daban wanda babu lokaci da zan iya gaya muku yanzu, sai dai in faɗi guda ɗaya, biyu zuwa uku. Akwai Babba Ɗan Kyari, ya ba wannan yaron naira 30,000. Akwai Alhaji Tanko, ya ba wannan yaron 50,000. Akwai Aminu Mai Unguwa, shi ma ya ba shi naira 30,000. Wannan kuɗi nashi ne halak malak da aka aiko mashi daga uwar ƙungiya. Sauran kuɗi wanda suke tare da shi ba sai na gaya muku ba, bisa ga amana, wannan namu ne tsakaninmu da shi. Ina fata 'yan kudu ku taya mu murna, ku mai da shi ɗa, ga shi ne ya zama cikakken ɗa. Saboda haka yanzu Shaƙe ya koma garkuwa na Shagon Bata Jemu ba. Ubangiji Allah shi taya mu sa'a, Allah shi ba mu